Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, cikin yardar Allah da taimakonsa, ina ɗauke da muhimmin bayani akan amfanin da tazargade take da shi ga lafiyar ɗan adam. Tazargade dai ta kasance wata tsiro ce mai tarin albarka wanda a ƙasashen Afirka Allah ya albarkace mu da ita. Don daga cikin ƙasashen Afirka akwai ƙasar da da wannan tazargaden ta iya maganin cutar COVID-19, wato coronavirus kenan, har ma ta taimaka wa wasu ƙasashen da shi daga cikin wato ƙasashenmu na Afirka. Sabida haka ita wannan tazargade, kamar dai yadda kuke ganinta, ga ta nan yadda kuka ganta hakan nan, wasu ‘'ya'ya ne ko kuma ‘'yan furanni a jikin wasu tsirrai, ba wata babbar bishiya take yi ba, tana yin dai ɗan girma haka daidai kamar yadda aka ga siffar bishiyar sabara, wato tsiron sabara, kusan kamar yanayin haka take fitowa. To amma amfanin da take da shi kala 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 ya wuce misali. Bayan maganin sanyi da take yi, tana maganin duk wasu matsaloli da suke cikin cikin mutum. Za ku ga mafi yawa a gargajiyance a da idan mutum yana zazzaɓi ko malaria ko irin shawara ta damu mutum, yana yin amai irin koren amai ruwan green, akan dafa ta a matse lemun tsami a ba wa mutum ya ɗan kukkurɓa yana sha. Idan aman bai zo kusa ba zai koma, idan kuma ya riga ya zo kusa, to kana sha za ka amayar da ita ka huta gabaki ɗaya, a madadin a barka aman yai ta tuƙarka a cikin ciki. To haka take wannan wato tsiro wacce ake kira tazargade, tana da matuƙar amfani wajen kawar da matsalar malaria a jikin ɗan adam. Ba malaria kaɗai ba, ana amfani da ita wajen kawar da ciwon shawara, nauyin jiki, yawan bacci, yawan kasala idan yana damun mutum. Kawai a dafa tazargade a matse lemun tsami a ciki a ba wa mutum ya riƙa kurɓa da zafi-zafinta kamar shayi, duk da dai cewa tana da ɗaci, amma kaɗan kaɗan ake zubawa, ba yanda za ta gagara sha ba. Sabida haka tana da matuƙar fa'ida ga lafiyar ɗan adam in Allah ya so ya yarda. Bayan haka ana amfani da tazargade wajen kawar da matsalar sanyi, kamar sanyi wanda yake haddasa ƙaiƙayin jiki, kamar sanyi wanda yake sa jikin mutum wani ɓangare ya kumbura, da sanyi wanda yake iya kama kan mutum ya zama masa amosani, kanka yai ta ƙaiƙayi ba ka da damar tara suma, in mace ce yai ta kakkarye mata da gashi, gashinta yana karkaɗewa yana zubewa. To ana amfani da tazargade a sha kuma a wanke kai da shi. Idan sanyin yana kumbura jikin mutum ko yana haddasa ƙuraje.
A daka tazargaden ya zama gari mai laushi, a kwaɓa da mai ana shafawa a gurin ƙurajen ko wajen kumburin ko kuma inda ya riƙe yake ciwo ɗin. Insha Allahu za a samu waraka daga wannan matsala cikin sauƙi fa da yardar Allah. Haka kuma ba iya wannan kaɗai ba, ma'ana ba a nan ta tsaya ba tazargade. Ana amfani da ita wajen korar shaiɗanu. Wanda ko wacce Allah ya jarraba da matsaloli irin na ciwo irin na shaiɗanu, ko wanda suke haddasa rashin lafiya a jikin mutum, ko wanda suke tashi su buge mutum ya yanki jiki ya faɗi. Ba sai an haɗa da komai ba, tazargade kaɗai akan sa a garwashi a yi wa mutum turare. Bayan an yi masa turare, a kuma ba shi ruwan yana kurɓa da ɗumi-ɗuminsa. In Allah ya yarda tana maganin matsaloli wanda shaiɗanu suke haddasawa a jikin mutum. Ba a nan kaɗai ta tsaya ba, ana amfani da tazargade wajen korar mugayen ƙwari daga cikin gida. Kamar misali, ka tare a gidanka, irin misali sababbin unguwanni wanda ba su yi nesa da gonaki ba, suna yawan fama da matsaloli irin na kunamai da macizai da dai irin mugayen ƙwari irin haka. Wani in ya zo ya samu wani ramin a cikin gidanka ya saƙe ya shige, sai dai da daddare ya fito ya cuta ya koma. Idan ana son a magance wannan matsala, sai a samu tafarnuwa da tazargade a haɗa a daka, kawai sai a ɗiba a zuba a garwashi, a riƙa zagawa da shi cikin gidan ana turarawa, a shiga can ɗakin a fito, a shiga can a fito, kicin ne, cikin banɗaki ne, ana turarawa. In Allah ya yarda irin wannan ƙwarin ba za su iya shiga gurin ba, in ma sun shiga to za su fita, in ba haka ba su rasa rayuwarsu. Kaga kenan za a samu kuɓuta daga sharrinsu in Allah ya so ya yarda. Bayan haka tazargade tana maganin tari, tana maganin majinar ƙirji. Wanda suke fama da asma za su iya amfani da tazargade. In ana son a yi maganin asma da tazargade, ana tafasa ta ne tare da jan kajiji. Amma a kula sosai, in an je siyan kajijin, asalin jan kajiji shi za a yi amfani da shi. Akwai waɗanda suke samun baƙin kajiji ƙanana, a kwaɓa jar ƙasa a mulke shi da shi sabida ya zama ja, a yi amfani da shi. Hakan ya zama kamar algus kenan. Baƙi ba lallai ya maka aikin da jan zai maka ba. Sabida haka jan kajiji da shi ake amfani. A tafasa tazargade da jan kajiji, wanda yake da asma ya riƙa kurɓa yana sha da ɗumi-ɗumi. Wanda yake tari ko majinar ƙirji ko irin dattin sigari, irin masu shan sigari ta tarar musu a cikin huhu, akan yi amfani da tazargade a yi irin wannan haɗin, ma'ana tazargade da jan kajiji, sai a ƙara da citta, sai a tafasa, mutum ya riƙa sha, sannan ana yin sirace, ma'ana ana shaƙar tururin maganin. Insha Allahu shi ma za a samu sauƙi da waraka in Allah ya so ya yarda. To a taƙaice dai waɗannan su ne iya abin da zan iya kawowa na bayanan amfanin da tazargade take da shi ga lafiyar ɗan adam, ba wai don sun ƙare ba, sai don yanayin lokaci, shi yasa zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.